أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, masu albarka, masu dako da sauraron shigowar watan Ramadan domin gabatar da ibadar Allah Tabaraka wa ta'ala, ibadar azumi, ine mana barka da rana da fatan mun yi ni lafiya. A wannan bidiyo insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu kalli, za mu saurari ainihin lokacin yin sahur daga sunnar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kai tsaye jama'a, awwalan liya'lami sa'im, da farko shi dai mai azumi ya sani anna sahura sunna, cewa shi sahur da ake yi a farkon dare ko tsakiyar dare ko ƙarshe-ƙarshen dare ko ƙarshen dare sunna ce min sunani sayyidil mursalin, daga cikin sunnonin shugaban manzanni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, kai tsaye za mu ja, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: faslu ma baina siyamina wa siyami ahli kitab, bambancin da ke tsakanin irin azuminmu da azumin ahlul kitab, Yahudawa da Nasara kenan. Bambancin shine aklatus sahar. Aklatus sahar shine cin abincin sahur. Su ba sa yi kenan, su ba sa yi. Don haka falyadri alladhi la yaf'alu sahur, duk mutumin da baya yin sahur idan zai azumi ya sani anna siyamahu, cewa tabbas haƙiƙa azuminsa da yake yi mutashabihun, yana da kamanceceniya, yana da kama bi siyamil Yahudi wan nasara, da kala da nau'in irin azumin Yahudawa da Nasara, Kiristoci. To kaji, da haka idan ɗabi'a kace ko ɗabi'a kice, to ka daina, ki daina, ka dinga sahur domin azumin ka ya dinga kama da irin nasu Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da sauran mu'minai. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: albarakatu fi thalathatin, albarkar Allah ta tabbata a cikin abubuwa guda uku. Abu na farko wanda albarka Allah take cikinsa shine aljama'a, jama'a. Duk inda jama'a take to albarka ce, ka dinga kai kanka a wannan wuri, matuƙar Allah suke faɗi, Allah ne ke ransu, ƙudurin alkhairi ne ke tare da su, to ku tsakanka ciki kawai. Abu na biyu wanda albarka Allah ta tabbata a cikinsa shine atharid. Atharid shine abinci, ko ka ce tuwo. Atharid tuwo kenan. Wasahur, abu na uku wanda albarka Allah ta tabbata a cikinsa shine as-sahur, sahur wannan dai namu wanda muke yi in za mu yi azumi. Akwai albarka a cikin sahur. Akwai albarka cikin tuwo, shine in ka ɗan yi ‘yan lomomi, ka kuskura bakinka, ka sha ruwa, sai ya riƙe ka cikin taimakon Allah, ka buge yini duka zungur har kai yammaci, har ka ƙarar da yinin da wannan ‘yan lomomi su suka riƙe maka gadon baya, har ka samu damar sauke wannan farali na Allah da damar ba da wannan haƙƙi na Allah Tabaraka wa ta'ala, ibadar azumi, wanda kuma zai haifar maka da gidan aljanna insha Allah a dalilin wannan ɗan tuwo da kaci. Da haka tuwo ya yi albarka jama'a, tuwo ya yi albarka. A waƙala sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna Allah, haƙiƙa Allah, wa mala'ikatahu, da shi da mala'ikunsa masu girma masu biyayya, yusalluna alal mutasahhirin, suna yin salati ga jama'ar da ɗabi'arsu in za su yi azumi sai sun yi sahur. Suna yin salati ga masu yin sahur in za su yi azumi. Ka koma kamar wani annabi, Allah da mala'iku su ne maka salati. Ma'ana Allah na baka rahamar shi, yana baka ladan shi, mala'iku suna nema maka gafara, suna nema maka yafiyar Ubangiji. Shine wannan salati. Walil mutaakhiri fadlun jasimun Fi sahur ala al-mutaqaddim, mai delay, mai jinkirin yin sahur. Walil mutaakhiri fadlun jasim, mai jinkirin sahur wanda yake jinkirta shi zuwa ƙarshen dare, ƙarewar dare, gari ya haske, yana da falala babba tangwajejiya fiye da falalar da mai gabatar da sahur yake samu. Yana da fifikon falala akan mai gabatar da sahur ɗinsa da wuri. Mai jinkiri ya bashi can ƙarshe kamar ba zai sahur ba, yana da fifiko babba akan mutumin da in zai sahur yake gabatar da sahur ɗinsa da wuri. Wannan kenan. Don haka ka tsaya ka zama cikin waɗanda suka zama mafiya, ba a fika ba, ba a fika ba, ka fi kada a fika. Ka tsaya kai sahur ɗinka, sahur kuma na ƙarshen lokaci. Wa'an zarrin, daga Zarru radiyallahu an, Allah yarda da shi, qal ya ce, qulna li Hudhaifata, mun faɗa ma sayyidina Hudhaifa ibn al-Yaman, ayu sa'atin tasahharta ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Kai ne baka rabuwa da manzon Allah, kullun kuna tare, kullun kuna tare, kana bibiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da mu, baka rabuwa da ma'aikin Allah. Da Allah ka faɗa mana a wace awa, a wace sa'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kammala sahur ɗinsa. Mu bi hanyar manzanni, mu bi hanyar ku ya Huzaifa. Qal, sai sayyidina Huzaifa ibn al-Yaman ya ba da amsa yake cewa, huwa an-nahar, huwa an-nahar. Ai wannan lokaci da kake tambaya na sahur ɗin manzon Allah, baya yin shi ma shi sai da annahar, sai da rana, sai gari ya haske fayau. Huwa an-nahar shine an-nahar. Sai dai ka sani kuma ka yi taka tsantsan, ba rana garji ba fa. Yawwa, illa anna shamsa lam tatlu', sai dai a daidai lokacin da manzo Allah yake sahur ɗin nan, in ka duba gabas rana bata bullo ba, amma gari fa yayi haske, gari yayi haske, kana shaida ga wani nan ya taho, ga wancan can. Illa anna shamsa, sai dai a lokacin sahur din ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ita rana lam tatlu', bata kai ga bulluwa ba. Iyakar jinkiri kenan, iyakar jinkiri kenan. Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, as-sahuru akluhu barakatun. Sahur cin sa, ma'ana yin sahur, barakatun, albarka ce, wata albarka ce mai zaman kanta Allah Tabaraka wa ta'ala yake kwararo ta ga bayinsa wa inda suke sahur a daidai lokacin. Ibada ce mai zaman kanta. Kai abin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake yi, in bai zama albarka ba, me zai zama albarka? Na haka ka nemi albarka ta hanyar kwaikwaita ma'aikin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala tad'uhu, da ɗai kar ku yi gigi, kar ku kuskura ku bar yin sahur, in ji manzon Allah. Kar ku daina yin sahur a rayuwarku matuƙar za ku yi azumi. Walau an yajra'a ahadukum jar'atan min ma'in. Amma mutum bai so ya sahur ɗin ko baya jin daɗin yin sahur ɗin, akwai wanda ɗabi'a su ba sa sahur. Manzon Allah ya ce to ire-iren ku ku sani, ko makwalwar ruwa ɗaya ce ɗan tashi, ka tsafi wata ɗan kurɓa haka, makwalwa ɗaya biyu ta wuce, ko ma ɗaya ce, ka yi sahur a wurin Allah. Amma kada kawai kai saɓi zarci daga kwanciya shi kenan kawai kai ka tashi da azumi, to ai baka yi irin aikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka rasa alkhairi mai yawa. Azumi irin na manzan Allah kuma sahur ba irin na manzan Allah ba, mai kenan? Zuwa dai ƙarshen hadisi. An Abi Dharr al-Ghifari, daga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu an, Allah yarda da shi, qal ya ce, qala sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tazalu ummati bi khairin, al'ummata ba za ta gushe ba tana cikin alkhairai, ma ajjalul fitra, matuƙar dai suna gaggauta buɗe baki, wa akharu sahur, shine mahallin shahid. Za mu zo bayani kan ma ajjalul fitra ɗin nan, zaman kansa gare shi, bidiyo ne mai zaman kanshi, amma mu ɗau mahallin shahid, wa akharu sahur, matuƙar suna jinkirin sahur, ba sa yin sahur da wuri, a jinkiri suke yi su bashi can ƙarshe.
Da an yi kawai shi ya faɗa masallaci a tafi a bada faralin sallah asubahi. Wa akharu sahur, suna cikin alkhairi al'umma ta matuƙar sun rayu suna jinkirin yin sahur, ba sa gaggauta shi. To Allah Ubangiji ya kawo mana Ramadan tare da imani mai ƙarfi ingantacce, tare da ƙoshin lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta buƙata na rayuwa. Allah ka ba mu yardarka da amincinka, Allah ka mana gafara, ka mana yanci. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Karamanta da yin subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV domin ku ci gaba da saduwa dukkan abin da muka dora da zaran mun dora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.